A binciken da ta ce ta gudanar daga shekarar 2019 zuwa 2021, hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato Institut National de la Statistique ko kuma INS a taƙaice, a rahoton da ta gabatar a yayin wani bikin musamman, ta ce an samu ci gaba sosai a yunkurin ganar da jama'a mahimmancin shimfiɗa tsarin iyali a nan Nijar, idan aka kwatanta abin da yanayin da ake ciki a shekarar 2012. Malam Ibrahim Sumaila Isa na daga cikin jami'an wannan hukuma.
To lalle wannan bincike da INS ta yi, gwamnati ne ya ce a yi shi. Mun samu tanyo na Bankin Duniya da wani ƙungiya mai zaman kanta wadda ake cema Itika da take ƙasar Amurka. Macen Nijar ita ce ake nunawa wadda take tahi kowa a Afirka, ko in ce a duniya kaɗai gaba ɗai, yawan aihuwa. To bincike na ƙarshe da aka yi shine aka yi a alaf 2012. Binciken wannan ya nuna matan Nijar a tsawon rayuwarta takan aihuwa misali yaro takwas. To yanzu wanga bincike da aka yi na alaf 2021 ya nuna macen Nijar yanzu yaro shida take a tsawon rayuwarta.
Sai dai kuma an gano karuwar mutuwar yara ƙanana 'yan ƙasa da shekara guda da haihuwa, yayin da a ɗaya ɓangare mace-macen yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a duniya ya ja da baya sosai, in ji wannan bincike.
A alaf 2012 kusan yaro 81 ne cikin dubu suka rasu ba su yi shekara 5 ba. To yanzu ko an sabko ana 55 cikin dubu. In aka dibi mace-mace na yara wanda suke da shekara 1 zuwa shekara 4, a alaf 2012 yaro 51 ne a cikin dubu suka rasu. To a alaf 2021 kusan yaro 73 ne suka rasu suna da shekara 1 zuwa shekara 4.
Hukumar ta INS na danganta wannan al'amari na mace-macen yara ƙanana da wasu tarin dalilai. Jami'in hukumar ƙididdiga Usaini Lamu Yusufa ya zayyana mana abin da suka gano a game da wannan al'amari.
Lokacin da aka yi girgida, kusan duka ƙasashe sun samu matsalan wannan cuta na COVID-19. To muna gani cewa lokacin nan al'umma ba su nan ga samu daman zuwa likita. Duku wannan ne yasa yara kaman wajen shaushawa na rigakai yawancin ba musu ba. Kuma bancin wannan ma su uwayen ma yaro bai da lafiya a kai shi likita ma ya zama matsala gare su. Kamar mutane suna tsoron zuwa likita. Amma muna son mu koma mu bincika me yasa wannan karuwa na mutuwa na yara wanda ba su kai shekara guda ba.
A wani abin da ke zama ci gaba a yunkurin faɗakar da jama'a rashin dacewar aurar da 'yan matan da ba su kosa ba, bincike ya gano raguwar wannan ɗabi'a da masana suka bayyana a sahun waɗanda ke barazana ga rayuwar yaran da aka yi.